To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan fili mai albarka. Kamar kullum, sunana Abubakar Umar Bole, kuma a yadda kullum wannan fili yake zuwa muku da labarai na nishaɗi, faɗakarwa, ilimantarwa. A yau ma haka za mu zo muku da labari abin da ya shafi lamarin duniya, wato ita haƙuri. Dama aka ce haƙuri mahaƙurci kuma mawadaci. Yau za mu zo muku da labari abin da ya danganci haƙuri. Domin gabatar da wannan shirin ina tare da
Umar Muhammad.
To Umar Muhammad, barka da warhaka.
Madalla, barka dai.
Madalla.
An gaishe.
So yau akan menene labarinmu ya fada?
To kamar yadda ka gabatar ma masu kallon mu, to insha Allah haka batun yake. Yau za mu ɗan yi magana ne akan abun da ya shafi haƙuri. Ka san Hausa suka ce haƙuri maganin zaman duniya.
Eh, ƙwarai da gaske.
Wani lokaci kuma a ce mahaƙurci mawadaci.
Mawadaci, haka ne.
Duka wannan waton karin magana ne na Hausawa.
Eh, ƙwarai da gaske.
Waton ina so in baka labarin wani shahararren fitaccen malami ne na addinin Musulunci.
Na'am.
Waton Abu Hanifa.
Abu Hanifa, na'am, na'am.
Lallai Abu Hanifa, ka san yana ɗaya daga cikin malaman nan guda huɗu wanda duniya ta san da su sosai.
Eh, ƙwarai da gaske.
Manyan malamai guda huɗu.
Manyan malamai guda huɗu.
To yana ɗaya daga cikin su wanda duniya ta san da su sosai. Abu Hanifa wani lokaci yana tafiya da shi da almajiran shi. Tare da shi da wato ainihin muridai ko kuma in ce almajiran shi.
Almajiran shi.
Suna saman raƙuma haka. Suna tafiya za su je wani gari.
Eh, na'am.
Bayan suna tafiya, suna tafiya, sai suka iso wani ƙauye.
Na'am.
Bayan sun iso wani ƙauye, daidai lokacin sallan azahar ya gabatar. To shine Abu Hanifa ya ce to tunda lokacin sallah ya kamata su tsaya su yi sallah a wannan garin ɗin kafin su wuce.
Na'am, na'am.
Shikenan sai suka iso a masallaci. Sai Abu Hanifa ya ga wani yaro can a gefe, sai ya kira yaron. Ya ce to Allah riƙe min raƙumin nan kafin in shiga masallaci in yi sallah in fito sai in karɓa.
Na'am.
Ina fatan ka fahimta.
Ne, na gane dai. Wato ya riƙe mishi raƙumin.
Yawwa.
Irin kaman ko raƙumin babu wurin ɗaurewa a kusa.
Eh, ba
in aka sake shi kuma zai yi tafi.
Eh, zai
To sai ya umarci wato shi yaron ya riƙe mishi kafin ya yi sallah.
Eh, ya riƙe mashi raƙumi, ya riƙe igiyan raƙumi kafin ya shiga masallaci ya yi sallah, in ya fito zai karɓi raƙuminsa.
Na'am.
To haka aka yi, kuma yaron sai ya amince. Da ya kira yaron, yaron ya amince, sai ya bashi raƙumin, yaron yana riƙe da raƙumin. Abu Hanifa sun shiga masallaci da shi da muridansa.
Za su yi sallah.
Za su yi sallah, eh. To suka yi sallah, suka kammala, suka fito. Suka fito sai suka ga waton ainihin raƙumi yana tsaye, yaron baya nan.
To yaron ya saki raƙumin ya tafi kenan.
Waton ashe abin da ke faruwa lokacin da suke sallah a cikin masallaci, yaron yana zaune sai ya dubi igiyar raƙumin ɗin, ya ga lallai igiyar raƙumin nan yana da kyau sosai. Sai tunani ya zo mashi, shaiɗan ya raya mashi, yanzu wannan igiyar raƙumin nan idan ya kai kasuwa fa zai samu kuɗi.
To,
Me zai hana ya kunce ya kai igiyan kasuwa ya je ya sayar?
Shi da aka bashi jira. Kuma sai ya tunanin ya kunce, zai yi zalunci kenan.
Eh, abin da yake tunani kenan. Ya kunce igiyan raƙumi ya je ya sayar.
To.
To kuma haka aka yi, sai ya kunce igiyan raƙumi, sai ya bar raƙumin yana tsaye, shikenan sai ya tafi abin shi ya kama hanyar kasuwa. To abunka da ikon Allah kuma raƙumin yana nan tsaye Bai motsa ba, bai tafi wani wuri ba.
bai motsa ba.
Har Abu Hanifa ya gama sallan shi ya fito. Yana fitowa sai ya ga raƙumin yana tsaye, gashi raƙumin yana tsaye, yaron baya nan, sannan kuma igiya wanda na ɗaurin raƙumin babu igiyan ɗin. To daga nan ne Abu Hanifa sai ya fahimci abin da ya faru. Yaron ne ya kunce igiya ya je zai sayar.
Zai saida, lallai haka.
Ka san manyan malamai idan wasu abubuwa kamar wannan ya faru a take za su fahimci.
Suna ganewa Domin akwai baiwa ai.
suna gane. Akwai baiwa. Ya fahimci lallai ga abin da ya faru. Sai ya kira ɗaya daga cikin almajiran shi ɗin. Ya ce ka je kasuwa, ka je hanyar nan zuwa kasuwa, zuwa kasuwan garin nan. Idan ka samu yaro mai kama kaza, mai kama kaza, ya kwatanta mashi yaron ɗin, ka ga yana riƙe da igiya. Ka tambaye shi igiyan saidawa ne? Idan ya ce maka na saidawa ne, ka tambaye shi nawa kuɗin igiyan. Idan ya gaya maka kuɗin igiyan, kar ka nemi ragi, Ka bashi, kar ka nemi ragi.
ka cire ka bashi. Na gane, na gane, na gane.
To haka aka yi, sai Abu Hanifa ya cire kuɗi ya ba almajirin shi ya je. To haka aka yi, ya bi hanyar kasuwa, yana tafiya, yana tafiya can.
Wato idan na fahimci labarin, in na fahimci labarin shine da ya tabbatar da cewa ko kuma da ya lura Ya ga cewa babu yaron kuma babu igiyan doki.
Na'am.
Sai basira ta zo mishi akan watakila yaron nan ne ya kunce igiyan nan.
Ya kunce igiyan.
Kuma a matsayin shi na yaro bai da rakumi bile ya ce zai daura. To in har ya kunce ne, kasuwa ne zai je ya sayar.
Zai je ya sayar.
Shi yasa ya ce a yi hanzari a je cikin kasuwa, watakila a haɗu da shi.
Lallai haka aka yi. Shi kuma sai aka yi, yana isa kasuwa sai ya samu yaron ɗin yana tsaye da igiyan ɗin a layin masu sai da igiya.
Kaga maganan ya zo kenan.
Eh, layin masu sai da igiya zai siyar. Sai wannan almajirin malamin ɗin, almajirin Abu Hanifa, sai ya samu yaron. Sai ce, "Yaro, wannan igiya na saidawa ne?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "Nawa za ka sayar mani?" Sai ya gaya mace kuɗin igiyan, ya ce dirhami 3. To dama can kar ka manta Abu Hanifa ya ce in ya faɗi kuɗin igiyan ɗin kar ya nemi rage.
Kar ya rage.
Eh, shikenan sai ya cire dirhami 3 ya ba yaron, ya karɓo igiyan ɗin. Sai ya dawo da shi ya ba ma Abu Hanifa. Sai Abu Hanifa ya tambaye shi, "Nawa ya ce maka kuɗin igiyan ɗin?" Ya ce dirhami 3. Ya ce, "Allah sarki." Ya ce, "Kaga fa lokacin da na miƙa ma yaron nan raƙumin da na ce riƙe mani in yi sallah in fito, sai da na raya a zuciya na akan idan na fito daga masallaci zan bashi kyautan dirhami 3 na ladan riƙe mani raƙumin nan."
Allahu akbar, Allahu akbar. Wato in na fahimci wannan labari, shi wannan yaron, ka san dama aka ce rabonka a duniya, duk abin da kaga ka samu, to rabonka ne.
Rabonka
Allah ya kaddara dama za ka same shi. Amma akwai zaɓi biyu: ko ka yi haƙuri
Yau ka samu ta hanyar gaza
halal, ko kuma ka yin haƙuri ka same shi ta hanyar haram. To kaga shi wannan ya raya a zuciyar shi akan cewa idan ya fito, ladan riƙe wannan rakuminan da yaron nan ya yi mishi, ya raya a zuciyar shi zan bashi ladan dirhami 3. To kaga sai yaron kuma sai ya gaza yin haƙuri, Sai ya kunce igiyan rakumin, sai ya je akan zai saida.
Ya gaza yin haƙuri. Akan
Ya saida dai yanzu kan ya saida dirhami 3. Kaga wancan rabon ne ya dawo mishi, amma ta hanyar Ta hanyar haram.
shi din ne ta hanyar haram.
To gaskiya
Da a ce ya yi haƙuri da zai same su ta hanyar halal ɗin. Amma ya gaza haƙuri.
Insha Allah, Insha Allah. To gaskiya wannan labari yana da kyau kuma yana da faɗakarwa sosai, kuma ya kamata mu mutane idan za mu ringa yin abubuwa mu ringa lura da yanayin samun mu da kuma rashin mu, kuma mu mai da tawakkali wurin Allah Ubangiji.
Sannan kuma duk abin da ya same mu riƙa yin haƙuri akan Ubangiji ne ya kaddarci abin
Ba za ka sami abun ba.
Yawwa.
To wannan haka ne.
In samu kai ka kaddara daga Allah ne ka samu. In kuma rashi ne, to Allah ne bai baka ba.
In Insha Allah, insha Allah.
Kuma in ya ga dama din sai ya baka.
In ya ga dama kuma sai ya baka. Kuma duk yadda kaga ka samu abu, karkace ko wayonka ko kuma wani abu, babu, baya cikin wayonka, yana cikin kaddara na Ubangiji ne dama ka samu wannan abu.
Insha Allah.
Kwarai haka ne. To kagan lallai abun yana da, wannan labari yana da kyau kuma yana da matuƙar amfani a wurin jama'a, kuma na san da cewa su masu sauraro za su ji daɗin wannan labari ta yanda ya zo muku. Amma da kai wannan labari sai ya tuno min nima da wani ɗan labari kaɗan. Ni nawa ba zan iya ce mishi kissa ba ne ko abu, zan iya ce mishi labari ne, amma ya wanda ya kamaci shi wannan ɗin. Shi kuma wannan an yi wani bawan Allah ne wanda yake yana da dukiya sosai. To kuma yana da dukiya kuma yana taimaka ma al'umma. Da ya bayan yana taimaka wa al'umma, sai ya ware wasu makudan kuɗaɗe, irin kaman don a shi wancan lokacin ma irin dirhami dirhami ne. Ya ware dirhami 1000.
To to to.
Ya ba ma ɗan shi wasiha akan cewa in har ya mutu, in har Allah ya ɗauki rayuwar shi, shi yaron yana raye, ya zagaye duk faɗin duniya bai da zama sai ya tabbatar da cewa ya samu mutum mai tsoron Allah, ya ba shi wannan a matsayin kyauta ko in ce sadaka.
To, na fahimta, wato wasici ne ya bar ma yaron shi.
Yaron Akan cewa duk lokaci ya nemi duk mai tsoron Allah ya ba shi sadakan wannan ɗin.
ya To to to.
To ka gani, sai aka kwana aka ta yaron ya tashi yana neman gari gari, yana yawo duk wanda inda mu'amala ya haɗa shi da mutum, so zai yi mu'amala da kai ne irin na kwana 2 3, ya ga yanayin tsoron Allahnka, kawai sai ya ga kawai cewa baka da tsoron Allah kamar yadda baban shi ya bashi umarni, ya ƙaura gaba, ya tafi, ya je nan, ya je nan. To a kwana a tashi sai ya zo ya iso wani gari. Aka isa a wannan garin, dama ranar kasuwan garin ne. To sai ya yi irin ya ratsa kasuwan haka kawai. Ya ratsa kasuwan.
Kaman bai shiga ba, amma ya raba ta baya baya haka kawai.
Ta baya baya, amma bai shiga cikin kasuwan ba.
Na fahimta.
Sai ya raba.
To to to.
Sai ya je ya samu zango, ya yada, ya ci gaba da mu'amalan shi kamar yadda kullum ya saba dangane da neman mai tsoron Allah dan Allah.
Na fahimta.
Ka fahimci maganan?
Na fahimta.
To daga nan kuma sai ya ankara da cewa a sai jakan wannan kuɗin nashi da mahaifin shi ya bashi ya faɗi.
Allah sarki, jakan ya faɗi Bai lura ba.
Jakan ya faɗi. Bai lura ba.
To.
To sai bayan jakan ya faɗi, sai aka yi sa'a wani bawan Allah mabaraci ne ma, matalauci ne sosai.
Na fahimta.
Don sai ya roka abin da zai ci yanzu kafin ma na anjuma. Sai ya zo ya sinci Miskini.
Waton, a taƙaice dai miskini kenan. Irin waɗanda Annabi ya kwatancen su, su ne miskinai.
Miskinai da za ya kamata a ringa tallafa musu, ba su sadaka, zakka da sauransu. Sai shi kuma sai ya sinci wannan kuɗin. Da ya sinci wannan kuɗin, kasan zamanin da akwai mutanen kirki amma akwai wayanda ba su da kirki. Sai ya zo ya sinci wannan kuɗin kawai, da ya ga wannan, ya lura cewa ya ga wannan kuɗi ne kawai, sai ya tafi gida da kuɗin. Yana isowa gida kawai ya ce wa matan shi, ai zaren mu ta yanke saka.
To.
Yana jin daɗi ya samu kuɗi. To shi mai roƙo yau gashi yau gashi Abu har dukiya har gida kan yayi ta jin daɗi, yayi ta jin daɗi.
To yau gashi har gida dukiya. Gaskiya lokacin kam za su farin ciki.
Ya buɗe wannan kuɗi ya irga, ya samu darhami 1000.
To.
To a wancan lokacin wanda yake da darhami 1000 ma a ba ƙaramin mai kuɗi ba ne.
Ba ƙaramin mai kuɗi Lallai fa.
Domin duk mai kuɗi wanda ya shahara a gari shine zaka same shi yana da darhami 100, 200. To An ƙure.
Ko ƙasa da haka.
To wannan kuma darhami 1000 kuma a matsayin shi na matalauci, ka san ba babban kuɗi ba ne.
Gaskiya ne.
To sai ana haka, sai matan shi kuma da ita wato zuciyan shi ya zuciyanta, Allah sai ya ɗiga mata imani da kuma tsoron Allah a cikin zuciyanta. Sai take gaya wa mijinta akan cewa, haba mai gida, yanzu talaucin ne zai zo har mu ci abin da ba namu ba?
Gaskiya ne.
Sai yake ce mata kaman yaya? Ya ce, a ka san da cewa kayan sintuwa ba naka ba ne, kuma duk abin da ka sinta da mai shi.
Haka ne, da mai shi, tabbas wannan kam.
Ka gane ko?
Dama har an sa Annabi ya kafa mana sharuɗa ma, in ka tsinci abu sai ka yi shigiya na tsawon shekara in ba a samu mai shi ba.
Sai to shi bai to shi to shi bai yi wannan cikiyan ba, shi da tsintan abun kawai sai ya tafi gida, ya je ya kai labari akan cewa gashi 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 matan shi take ce mishi, a'a, ka ji tsoron Allah, wannan abun ba naka ba ne, wannan abun gashi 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 ga yadda addini ya yi tanadi kuma ya ba da umarni a yi wannan abun. Ka gane ko?
Na gane.
To sai shi kuma sai shi ma sai tsoron Allah ya zo mishi.
Ya amince da shawarar da matan shi ta bashi.
Ya amince da shawarin, ya ce mata, to in dai haka ne, to gaskiya ba su kamata su taba ko naira daga ciki ba. Sai ya sake ɗauki wannan kuɗin ya ƙulla, ya mai da su kaman da.
Oh, ya maida su kamar yadda tsince Na fahimta.
Ya mai da su kaman da. Sai ya jira sati da ya yi, ya sake komawa a wannan kasuwan, yana bi yana cikiya, yana yekuwa, yana cikiya, in akwai da wanda kuɗin shi ya faɗi ko kuma ya ɓata satin da ya gabata, ya zo ya yi bayanin adadin kuɗin shi a mayar mishi da abin shi. Yana ta yawo, yana ta yawo, yana ta yawo, sai har Allah ya sa ya zo akan wannan ɗin. Shi kuma ya ji shi yana yekuwa, sai ya kira shi gefe ya ce, bayan wannan ɗin ya kira shi ma, mutane da yawa suna zuwa suna ba da kwatancin kuɗin wanda ba shi ba ne.
Ok, kowa zai ba da kwatance kuɗin shi kaza.
To sai a Adadi ya bambanta.
Kuma an yi bincike sai a samu ba su bane, adadi ya bambanta.
Sai aka zo wurin wannan ɗin, sai ke ce mishi, "Lallai ni kuɗi na ya faɗi tun satin da ya gabata ranar kasuwa, amma ban shigo cikin kasuwa ba, na ratsa kasuwan ne daidai layi kaza na bi, kuma kuɗin ya faɗi. To ban sani ba ko su ne, domin suna iya zama ba su bane, suna iya kuma zama su ne."
Kaga kuma magana shi gaskiya ne.
Sai ke ce mishi, to kuɗin kan ɗin yaya suke? Ya ce, tabbas ni kuɗi na dirhami 1000 ne, kuma na naɗa su a cikin bakin ƙyalle, na sa su a cikin jar jaka ɗinkakken fata.
To.
Kagan kwatance kam ya ƙare.
Kwatance kam daidai kamar yadda.
Sai ce, lallai kuɗin nan ya tabbata naka ne, domin haka suke, kuma a yadda aka kunsa wannan kuɗin hakan nan suke. Sai ya fito da wannan jaka, sai dama shi da yake kar ya ƙara tabbatar da waye mai kuɗin, bayan a cikin jan jakan shi kuma ya ɗauko jakan shi nashi na musamman, sai ya sake sa wannan kuɗin ba tare da sai ka gansu ma balle ka ce.
Na fahimta. Sai dai kaga jaka, ba za ka gane cewa wancan jaka na asali ne a ciki ba.
Haka ne. To sai daga nan sai ya sake ya fito da wannan kuɗin, sai ya bashi. Da ya bashi sai ya irga, ya ce ka irga.
Da ya irga sai ya ga darhami 1000 ne ko naira. Ya ce to babu ko naira bai bata ba? Ya ce lallai ko naira bai bata ba. Ko naira bai bata ba? Ya ce ko naira bai bata ba. Sai kawai sai ce to alhamdulillah, ga kuɗinka. Sai shi kuma sai ya kama hanyar shi ya tafi.
Shikenan ya tafi.
Eh, yana Ya sauke nauyi.
Kaga ya sauke nauyi.
To yana tafiyan kenan har kaman zai ɓace, sai shi wannan mutum ɗin sai ya bi shi baya, yana bin shi, yana bin shi, yana kallon shi, yana bin shi, yana bin shi, yana bin shi, yana bin shi, har ya bi shi har gidan shi.
To, to, to.
Ya je ya ga gidan ma sai ba wani gida ba ne, bukka ne haka kawai, babu gida ma, babu katanga, babu, ba a kewaye ba, mutum dai gashi nan talaka ne.
Na fahimta.
Kuma yana ta mamaki a zuciya, wannan talaka shine zai tsinci wannan kuɗi, adadin wayannan kuɗi, kuma bai ce ya ci wannan kuɗin ba, ko kuma bai ɓoye ba har ya dawo da su. Lallai wannan ya tabbata mai tsoron Allah. To lallai wasishin babana zai faɗi a nan yau. Ka gane ko?
Na fahimta.
To dama ya bi shi gida ne ya ga irin wani irin mutum ne. Ka san dama shi akan wannan ajandan ne ya fito akan don ya samu mai tsoron Allah, dan Allah ya bashi wannan kuɗin. To ana nan kawai sai ya sake ya sallama, da ya sallama sai wannan ɗin ya amsa, sai ya ga ai wancan ɗin ne. Ka gane ko? Ya ga wannan amsa ɗin ne, sai ya fito. Da ya fito sai ya zo yana, sai ya fito ya yi mamaki, ya ce to me ya kawo ka kuma gidana? Ko dai kuɗin ba su cika ba ne? Ce a'a. Sai ya zauna, wancan ɗin ya
Kaga dole zai tunani ko da kuɗin ba su cika ba ne.
Sai ya kawo mishi ruwa ya sha, suka yi bayani, sai ya ce to wane, gashi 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 gashi, ya ɗauko iya labari sai ya bashi. To da ya bashi labarin ya ce to gashi abin da muka yi da mahaifina, gashi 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 gashi, kuma ni yau zan sauke nauyi domin kai ne na fahimci cewa kana tsoron Allah dan Allah akan shi abin da mahaifina ya umarce ni. To don haka ga sunan na baka su kyauta.
Allah sarki.
In ji mahaifina.
Ya ɗauki kuɗin Ya bashi.
ya bashi. To ka gani, in kana magana akan batun maganan yaron nan, kaga rashin haƙuri, kaga shi wannan kuma haƙurin ya jawo mishi ya samu shi wannan abun.
A ta hanyar halal.
A ta hanyar halal.
Da bai yi haƙuri ba kuma da zai same shi a ta hanyar haram.
Kaga da ɗazun bai bi maganan matan shi, da bai bi maganan matan shi ba, ya zo suka ci wannan kuɗin, kaga dama rabon shi ne.
Kamar yadda wancan yaron
Tun da ya tsince su rabon shi ne, amma kaga ya ci su ta bai bi ka'ida yadda addini ya tanadar ba.
Bai bi ka'ida yadda addini ya karantar ba.
Sai kuma Ya ci wannan kuɗin ta hanyar haram.
Mutum ya yi tsintuwa.
To amma kuma da ya yi haƙuri, ya bi shawaran matan shi, kuma ya yi shawaran matan shi, kuma ya ji tsoron Allah, kuma da ya dawo sai kuɗin ya sake dawo mishi.
Haka ne
To wannan shine al'amarin duniya akan abin da ya shafi dama shi haƙuri.
Haƙuri.
To duk ko da yaushe idan kana yin abu, ka sa haƙuri, ka sa kuma duk abu in kaga ka rasa, to ka yi tawakkali wurin Ubangiji.
Kan Ubangiji ne bai kaddari ka samu wannan abun ba.
Ubangiji bai kaddara ka samu ba. Kar ka yi fushi, kar ka ga kaman ko wani wani ne yayi sanadiyan rashin wannan abun nan na, to kar ka yi wannan ɗin, kawai sai ka mai da lamarinka ga Ubangiji.
To jama'a,
kamar yadda muke gaya muku, za mu ringa kawo muku labarai irin wannan, kuma abin da ya shafi irin wannan ɗin. To jama'a, sai mu ringa sa haƙuri a lamarinmu na duniya domin kasancewan abubuwan da za su ringa faru da mu a cikin duniya. Kar mu ringa ɗaukan kome ba ɗan adam ne ya kaddara. A'a, idan kuka dubi labarin nan duka biyu, kaga shi wannan ya ƙi yin haƙuri, ya ci abu ta hanyar haram, shi wannan kuma da ya yi haƙuri ya sake samun wannan. To haka ne Allah yake kaddara abubuwan shi. Me zaka ce?
Insha Allah sai a ɗauki darasi akan waɗannan abubuwan da ya faru, kamar yadda kace wannan ya gaza yin haƙuri ya ci ta hanyar haram, wannan kuma ya yi haƙuri ya ci ta hanyar halal.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ta hanyar halal. To kaga wannan abubuwan wato darasi ne a wurin al'umma na Musulmai na duniya gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. To jama'a, wannan da a nan ne za mu bar ku da labarin a madadin shi abokina mai da muka yi shirin nan tare, wato
Umar Muhammad, kamar yadda aka sani.
To jama'a, sai mu ce muku sai an jima.
Madalla, masha Allah. To madalla, malam, sai an jima.